Wa'azin da muka samu guda uku wanda ya ishe mu wa'azi. Wa'azi na farko, Allah sai ya kashe Malam Idris. Kaga ilimi ne a wajen. Kenan duk wani malami sai ya sani akwai ranar da Allah zai kashe shi. Duk wani malami, dukkan malaman Najeriya su ɗauki darasi, akwai ranar mutuwa. A wannan shekaran duk Allah ya mana wa'azi, in kai mai hankali ne, ba maganar rali ba ne. Allah sai ya kashe babban malami, ya ɗaga shi. Yanzu ba shi ba labari, ba shi ba duniya. In kana jiran ya dawo ne, ka tafi lahira, can da ku haɗu. Amma a duniya Malam Idris ya tafi, sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Na fata mun fahimta. Ba shi ba labarinsa. Kenan duk wani malami ya sani inda Malam Idris ya tafi, wallahi sai ya tafi shi ma. Sai Allah ya sake biyo baya da mai kuɗi, shine Aminu Ɗan Tata, Allah ya ji kansa. Duk malaman ƙasar nan yabonsa suke yi, kowa yabonsa yake yi, sakamakon kuɗinsa aikin Allah ya yi. An fahimta? Na ga Dr. Ibrahim DC ne yana ta'aziyya a madadin Sunna TV, ya ce in ba ya ce sanadiyarsa Sunna TV ta tsaya, sanadiyarsa Sunna TV ta tsaya da gindinta. Ɗan Tata. Ina fata mun fahimta. To Allah sai ya kashe shi. Duk wani mai kuɗi, su Ɗangwate, su Abdulsamad masu BUA da ire-irensu na ƙasan nan masu kuɗi, wannan wa'azi ne Allah ya musu, su sani akwai mutuwa a kansu. Duk a lokaci guda Allah ya yi. Duk wani mai kuɗi ya samu wannan darasin cewa lalle zai mutu, saboda Allah ya kashe hamshakin mai kuɗi. Har a Saudiya ya sayi fili ya gina gida. Ba kuɗin ba kenan? To Allah ya kashe shi. Shi da kanshi an yi hira da shi, yake cewa shi me yasa Allah ya manta da shi ne a duniya, ba abin da yake masa daɗi a duniya gabaki ɗaya, mutuwan yake so, kuma Allah bai ɗauki ransa ba sai daga baya. Kaga duk a wannan shekaran Allah ya kashe shi. Kaga Allah ya kashe mai kuɗi. To sai Allah ya sake kashe Buhari. Ga Buhari, Allah ya karɓi rayuwarsa. In mai mulki yana da hankali ya kamata abin nan. Ai in ka dubi shi kanshi shugaban ƙasan, jikinsa ta yi sanyi. Shi ma ɗin sa'an Buhari ne ai. An fahimta? Ya riga ya san yadda duk aka yi, wallahi yana kusa da rami. Ko me wa'azi ne gare shi. A gabansu aka binne Buhari. Duk gatan da yau Buhari sai da aka ɗauke shi da kyalle. Shugaban ƙasa ne, ya yi shugabancin ƙasar nan sau uku, ya yi a lokacin mulkin sojoji, ya yi tenuwa shekara 4, ya sake yi shekara 4. Kaga ya yi mulki sau uku. Duk matsayin da yake ciki ɗin a matsayinsa na shugaba da jiniya da komai an masa. Buhari an tona rami ƙasa a damuna, an tona danshin rami, laka an saka shi da shi da likkafani inda musulunci ya ce ba akwati. Haka aka dangara shi a ƙasan, aka dangara shi a ƙasa, aka dangara Buhari, dangara man ƙasa da ka sani, aka shirga shi inda aka saka babanka talakan nan, haka aka saka Buhari. Inda matarka ta mutu, inda ƙaninka ya mutu, inda wanka ya mutu, haka aka ɗauki Buhari aka saka shi. Haka kuma aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To menene yayi saura? Ya mutu Buhari, an sa shi a ƙasa, duk matsayi ya riga ya riƙe, ya gama ƙure matsayi a Najeriya. Amma yau ya mutu, duk wani mai mulki kaga sai ya ɗauki mataki, da gwamnoni da sauransu dukka su ɗauki darasi, akwai mutuwa. Duk a wannan shekaran Allah ya mana, balle kai talaka a makwabtanka waɗannan shahararru ne suka mutu na gaya maka, da malami da mai kuɗi da kuma mai mulki, duk waɗannan shahararru ne. Wanda ba su shahara ba, irana da ni da kai, muna nan muna mutuwa a makwabta. Yanzu haka cikin kunna akwai wanda hala a makwabtansu an mutu yau ko gobe ko da a mutu ko kuma akwai dai mutuwan. Kai talaka kullum kana ganin wa'azi. To wa'azi zaka ɗauka ko rali? Duk wanda ya mutu an maka wa'azi ne kai mai rayuwa, an maka wa'azi ne kai mai rayuwa. To baka ɗauki wa'azin ba, kai da kanka ma baka san addininka ba. Inda ka san addininka ba za ka je kana wannan ralin har kana nuna wa kudu mu jahilai ne, mu mahaukata ne ba. Su 'yan kudu suna da tarbiyya.
Sun yi karatun bokon kuma sun yi karatun Bible ɗin, sun sani. Kai ne jahili ɗan kuɗan arewa, baka san Turanci ba, baka san Larabci ba, na Annabi baka sani ba, na duniyan ma da ake alfahari ita a duniyan baka santa ba, baka da komai in ban da tura wulbaro da muruci, kana sai da muruci a kanka. Duk kaskancin nan mu ne a cikin mu. Sai sata, sai shiga gidan yan uwanka kana sata, in ba su baka baka kashe su, shikenan, he bandit a jeji. Mu abin da muka iya kenan, sai hassada. Ta kai ga yanzu fa hassada ne a cikin mu duk take yawo, da munafunci da hassada ita take ta yawo. In ka je kudu sai ka ga makwabcinka ya je upstairs, kai kuma kana son kai ma ka je kai upstairs. Ba kana son wai shi kar yayi ba, yayi kana murna, garinmu ya ci gaba, dan uwana ya ci gaba, ya za a yi nima in yi? Shine a kudu. Amma a nan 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 arewa in ka dawo, na rantse da Allah, in kai fentin gidanka, makwabcinka zai je kai karan kai ce barawon gwamnati ne. Ka rasa uwar wa ka sata. Duk abin da muke fama da shi kenan, hasada, munafunci. Kun san da cewa yanzu mu zaɓe da muke yi a nan a arewa ba don Allah muke yi ba. Yanzu in an zo, in mutum ya hau mulki, in muka zaɓe shi, in ya hau, duk aikin alheri da yake yi da mu zo mu tsane shi. Kun san me yasa muke tsanan shugabanninmu? Hasada ne da munafunci. Bari in gaya muku, idan aka ce kai ne gwamna, mu muka zaɓe ka, to bari insha Allah rabbi da ka je wancan anguwan, ka je ka ɗauki makwabcin wani ya zama SA, ka sake zuwa wancan anguwan ka je ka ɗauki wani SSA, ka sake zuwa wancan anguwan ka je ka ɗauki wani, ka ɗauki wani, ka ɗauki wani PA ɗinka duk ka ɗiɗɗiba. To wannan PA ɗin da ka ɗauka ɗin nan, kana ɗaukan makwabcin wani, to da shi da makwabcinsa ba zaman lafiya, yana haushin wannan makwabcin. Fata yake Allah ya kai mu shekara 4 mu kada gwamna don cin wannan ta tsaya. Duk ba dan Allah muke. In ka ji muna cewa bari mu kada wannan gwamnan, bari mu kada wannan gwamnan, mu canja shi, makwabcinka aka ɗauka ko wani ne angonku aka ɗauka ya yi kuɗi, bari mu kada shi tun da ya ɗauki wani, shi ma ɗin ya sauka wani, kuma mu zo muna masa dariya ta ƙare masa. Duk abin da muke kenan. Kuma ko kana alheri ma wanda zai maka, kai wanda kake masa alherin ma shi yake maka wannan tsiyar, domin makashin kana kusa da kai. Duk fa hasada ita take yawo a tsakaninmu, da munafunci da hasada. Ba ku yarda da wannan magana da nake faɗa ba ne? Wallahi ba maka san Allah, duk lokacin da ka ji muna cewa za mu kada wani mai ɗan siyasa, za mu kada wani ɗan siyasa, ba fa muna yi dan tsakaninmu da Allah ba ne. Mu yanzu mun rufe ido, in akwai wani aikin alkhairi ma da yake yi, duk fa gabaki ɗaya wannan aikin alkhairin da yake yi ba ita ce a gabanmu ba. Me yasa ya ba mu wani SA yayi kuɗi? Me yasa ya ja wani a jikin shi wani yayi kuɗi? Me yasa ya ɗauki makwabcina? Me yasa ya ɗauki ɗan anguwanmu, ɗan kewayenmu, ko ɗan danginmu ma? In ka samu wani tuburan jahilin an danginku ne aka ɗauka, me yasa aka ɗauka a wane yayi kuɗi? To yanzu tun da gwamna ne ya ɗauka, Allah kai mu tenuwa ɗin ba za mu zaɓe shi ba. Kar ka rage, kar ka ƙara, wannan ita ce a cikin zuciyar mutane. Ba ku yarda ba? Halinmu ne. Shi yasa mulki ba za ta taɓa gyaruwa a Najeriya ba. Ta arewa akwai matsala. Ko raba ƙasan aka yi, na rantse da Allah sai mun yaƙi imu imu. Bar gani yanzu muna tare da kudu, muna haushin su, suna haushin mu ko? To ana raba ƙasan aka shata su can su riƙe nasu, nan mu riƙe namu. Na rantse da Allah sai mun yi faɗa a junanmu, saboda munafunci da hasada. Me yasa shugabanninmu duk da muka samu ba fa laifinsu ba ne, munafukai ne a kewaye da su. Munafukai ne yan kai kawo, su suke lalata al'amarin. Duk abin da kake kallo gaba ki ɗaya, mu ɗin nan da kake kallo, kai, Annabi yayi gaskiya. A'udhu billahi min shururi. Wato manzon Allah ya ce wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kanuwar mu. Mu fa masharranta ne fa, kai, mu masharranta ne fa, cikakkun masharranta ne fa, wallahi masharranta ne, cikakkun munafukai, cikakkun masharranta arewa. Kowa zai ji haushi na, ka mutu. Shine maganan gaskiya. In wani ma ya ji haushi na, ai ya san haka halinsa yake, ai haka halinka yake, haka halin ubanka yake, nonon uwarka ka sha a wannan tsiyar. Duk aikin da Sardauna yake ɗin nan an jefe shi.
Suwa suka jefe shi? Ba iyayenmu ba ne? Ɗabi'armu ne. Ina fata muna fahimta, duk ɗabi'armu ne. Yanzu Mu'azu gwamna, kowa yana yabansa. Sardaunan da muke yabansan duk munafunci ne, duk munafunci ne. In ba munafunci ba, me yasa aka jefe shi? Sir Abubakar Tafawa da muke yabansa duk munafunci ne, ba wai da gaske muke yi ba. Ko zai dawo duniya yau sai an zage shi. Aminu Kano, me yasa muke yabansa? Ƙarya muke, duk ƴan iskancin mu ne kawai, ƙarya ne, ba na gaskiya ba ne. Me yasa kuke yaban Mu'azu? Duk na ƙarya ne, munafunci ne. Ba mu jefe shi ba ne? Duk zagin da aka masa, ai an masa, ta uwa ta uba ta dangi duk an masa, kurege ne, menene, duk mun faɗa. Duk na munafunci ne. Yana tafiya sai muka zo muna yabo. Malam Isa Yuguda, duk yabansa da ake yi a yanzu duk ƙarya muke, duk ƴan iska ne mu, ƙarya muke yi, ba wani yabo. Gwamnan mu ne ai, ƙarya ne. Sanatan ma da ya zo hana shi aka yi, duk ƙarya muke. Yanzu duk yabon da muke na munafunci ne. To yanzu ga ƙaura nan, na rantse da Allah in ƙaura ya tafi sai kun yabe shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse ko mutuwa ne wannan rantsuwan Allah ba zai tambaye ni ba, dan na ci banza. Rantsuwa na ci banza, sai kun yabe shi. Domin wannan flyover da yake yi ta ɗin nan a tarihin Bauchi ba wanda ya taɓa yi. In kai yawo ta ko ina da ka ga abin da ake yi. To sai mun zo mun yabon. Me yasa muke zagi yanzu? Zagin da muke din ba aikin ne a gaban mu ba. Wani aka ɗauka aka bashi SA, sai kaushin zuciya. Wani aka ɗauka aka bashi PA, munafunci has ƙurajen zuciya ya taso. Wani aka je aka ja shi ya yi arziki, shikenan gabaki ɗaya rayuwar mu ta karewa a munafunci. Hasada munafunci, hasada munafunci. Ina da mu je? Ina za mu je? Ta kai gafa yanzu a cikinmu yanzu, idan Allah ya yi maka hali baka zama a cikin ƴan uwanka, tafiya kake GRA. In dai halin ta kai hali sai dai ka je GRA, ya fi maka kwanciyar hankali. In dai a kusa da ƴan uwanka talakawa ne ka zauna, na rantse in suka duk majalisi in aka je kai ake taɗi, ai ta canki canki, a ce a'a ai kujeran Makka aka bashi ya sayar yake ta abin nan. Ba fa wa kai aka bayar ba in an bayar din, a'a gwamnati ne ta bashi, a'a barayin gwamnati ne, a'a kwaram ya je yayi, a'a duka dai maganganu kala kala. To shine ni na gane mutane yanzu, idan kuna lura za ku ga akwai wanda in Allah ya musu hali suka ji a jikinsu Allah ya ba su, ‘yan kasuwa ne, ma'aikatan gwamnati ne, ko wani harka kai Allah ya taimake ka ya rufa maka asiri, to sai ka ji mutum yana cewa ba zama a nan ba dai, ba zama a nan ba, saboda in ka zauna a nan ka zauna kusa da maciji dai sare ka. Makwabcinka maciji ne, harbinka dai. Sai ka ga mutum ya je ya sayi fegi a GRA, sai je gina, sai yi damuwansa, ka fito na fito, ka zo na zo, sallama ma ba sosai ake yi ba. Gidanka kullum a kulle, hankalinka kwance, shi ma irin damuwarsa ka daban, kai ma damuwarka daban. Ko yankan kai mutum yake samun kuɗi a GRA da makwabcinsa ba ruwansa. Hankalinka kwance, ka ji ka tsit. Amma a nan kewayenmu mutanenmu, a jikin gidanka ma wani dai zai dinga cewa ai shege ne, ai barawon gwamnati ne, ai dan kwaram ne. Kana ciki ana bata maka rai, kana ji ta kunnanka a cikin abin nan. Sai ka fito kuma sai ka je Allah shi gafarta malam, a Allah alhaji alhaji. Shine fa iyakaci. Sai a canja a wurin ce, sai ka kalli mutum kawai kai shiru, kai dai ka san waye shi. Nan ne a nan muke fama a arewa. To Allah ya ji kan Buhari, Allah ya yafe masa, Allah ya kai haske kabarin Buhari. Iyalan Buhari, mun san saƙon da ya isa muku, muna muku addu'an alkhairi, Allah ya ji kan babanku. Matan Buhari, Allah ya ji kan mijinki.
Duk dangin Buhari, Allah ya ji kan, Allah ya ji kan Buhari. Mu ma muna ta'aziyya, namu ne Buhari, musulmi ne kuma ɗan arewa ne kuma jininmu ne, mu ne kuma muka zaɓe shi. Duk laifin da ya mana gabaki ɗaya, a madadin dukkan 'yan majalisun nan mun yafe gabaki ɗaya. In akwai abin da ya mana mun yafe, in ma akwai abin da ya ɗin to mu ba mu ɗauke ta mummuna ba, mun ɗauke ta gyara yake. Kuma Najeriya dama in dai za ka yi gyara sai ka sha wuya, sai ka yi ɓarna. Don haka ya tashi gyaran ne ta hanyar ai an jijjiki tukunna a ji daɗi. Kuma ko ba komai yanzu muna amfanuwa da Buhari. Kun san amfanuwan da muke da shi? Abu ɗaya kawai zan gaya muku, noma. Kun san Buhari ya sa kowa ya tashi a tsaye yanzu. Ga zaman lafiya da aka samu sosai, zaman lafiya da aka samu. Kuma ma muna masa godiya, godiyan da muke masa da ya ja malaminmu Isa Ali a jiki. Malami. Eh. A Buhari akwai ibada sosai. To ka gani? To mu kaga alhamdulillahi. To mu abin da muke godiya wa Allah, kuna fahimta, da ya zo ya ɗauko, ba a taɓa samun wanda ya je ɗauko mana malami ya saka shi ba. Ya bi Isa Ali har Makka, ya je ya ɗauko mana imalan Isa Ali, ya zo ya saka Profesa Isa Ali har matsayi guda biyu, da tenuwan farko da tenuwa na biyu. Kuma alhamdulillahi Isa Ali sai dai ya yi haƙuri, mu ma yanzu haƙurin muke yi. Ina fata mun fahimta. Yanzu Isa Ali matsayin sannan da yake da data ana sayanta da kira da ake yi duk da sauƙi, amma kuma duk kasancewansa malami ne sai zagin shi ake ta yi. Amma alhamdulillahi Allah ya ba shi haƙuri, ya toshe kunnensa. Ni ma zagin da nake sha wallahi toshe kunne na nayi, kuma ba ruwana da kowa. Shine in da ka bi na mutane ba za ka yi abin da za ka yi ba. To mu ma yanzu muna addu'a Allah ya ji kansa. Kuma Malam Isa Ali da aka ɗauko mana shi mu muna godiya. Kuma duk ɗan Najeriya da ɗan cima kwance ne, amma yanzu kowa ya zage ya koma noma. Kuma koronan nan da ta shigo, in ba din dalilin Buhari ya yi hanyar da kowa ya koma gona ba, na rantse da mun karye a Najeriya. Abincin aka rufe ta ko ina ba inda ake samu koronan nan. Abincinmu muka yi ta ci a Najeriya, kowa in yana so ya je ya noma, haka aka fita aka je aka yi ta yi. Da mun gode wa Allah, Allah ne abun godiya. Da haka Allah ya ji kan Buhari, kowa ya sa shi ya tashi ya je ya nema, ba shi kenan ba? To Allah ya yafe mana. Eh, Allah ya yafe wa Buhari, Allah ya yafe mana. To mu karanta ƙarashin hadisin mu.
Hankalin mutane masu zagin mamata gaskiya.
Eh, ai ƙwarai, ai ina jin kazu ba kusan ba daga farko ba ne. Mun karanta, baba ya ce a ja hankalin masu zagin mamata. Da shi muka fara buɗewa. Ai manzo Allah ya ce la tasubbul amwata fa innahum qad afdau ila ma afdau. Kar ku yadda ku zagi gawawwaki saboda su sun riski abin da suka riska. Zaginka ba zai komai ba, sai dai ya ƙara maka laifi kai. Ko kuma mu talakawa ma fa, ni kan meye ne kan abin zagi ne a jikin shugabanni? Eh, kai talakan fa kafi shugaban iskanci, kafi shugaban la'ana, ba haka ba ne? A zamanin Mu'azu ne ko a zamanin Isa ne wani ya zagi, ya damu da zagin Mu'azu ko zagin Isa ne, ya damu da zagi, ya damu da zagi. To ko Isa ne ko Mu'azu, sai suka sa a je a ɗauko shi. Ana zuwa, me kake zagi ne? Kaza kaza kaza. Aka sulhu, aka yi komai, sai aka ce ga naira 150,000, ka kai ma wani 50,000, kai ka ci naira 100,000. Ya yi godiya, ya komai, ya kama hanya ya tafi. Ya zata ba za su bibiya ba, ashe tarko aka masa. Da ya tafi ya je cinye 150,000 gaba ɗaya. Sai da aka ja lokaci, an tabbata lokaci ya ja, sai aka sake zuwa aka je aka nemo shi bayan wata guda. Aka kira wannan ɗin aka ce ya zo. Sai da ya zo aka ce wane ya baka kuɗi? Ya ce a bai bani ba. Ƙarya fa ya ce da gaske. Ce to ka zo. Aka yi da shi government house, aka je aka ɓoye shi a cikin wani ɗaki.
Sai shi wannan ɗin aka je aka ɗauko shi, aka sake zuwa da shi. Yana murna ko a ƙara ne. Maye. Yana zaune kawai lokaci guda. Sai aka ce, yaya kan wani da aka ce ka bashi kuɗin nan ka bashi? Ai ce ai na bashi ma. Ka bashi? Eh. Nawa ka bashi? Ya faɗa, ya ce ai abin da aka ce in bashi shi na bashi ai. Ce to shikenan, ba komai. Sai aka buɗe ƙofa aka ce wancan ya fito. Yana fitowa sai aka ce shine wannan? Sai ya fara sosa kai, ya fara sosa kai. Aka ce to yanzu tsakani da Allah kana zagin gwamna. Gwamna mutum nawa ya sauke musu hakkin shi, hakkinsu, ma'aikata guda nawa, kyauta guda nawa, masallaci guda nawa ya gina, makaranta guda nawa ya gina, waye waye masu kaza so nawa ya musu kaza. Yanzu shi ya sauke nauyin dubban mutane, miliyoyi. Kai na mutum ɗaya ka gagara saukewa kuma kana zagi. To yanzu da kai da mutum ɗaya aka ce ka sauke hakkin, kuma naka ya ninka nasa, ka gagara danna zuciyarka ka kai masa kuma ka cinye wannan. To yanzu da kai da gwamna waye mutumin kirki? Shine aka ce to kaga idan ka yadda ka sake zuwa ka je ka zagi gwamna a wajen wani, kaga yadda za a yi. Ai tun daga lokacin aka ce a gida yake wuni ma, kar ma ya fito aje a masa sharri. To kaga duk wannan ba ma lura. Mu da kanmu mu shashasha ne fiye da shashancin shugaba. Ina fata muna ganewa. To Allah ya yafe mana, Allah ya taimake mu. Mu karanta inda da mu tashi sai mu tsaya ko. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Fa yaqul muallif rahimahullah. Muna cikin hadisi mai tsawon na hadisin Anas dan Malik, hadisin Ababakar radiyallahu anhu, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wannan leta wasiƙa, amma har Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah ba a tura da shi wajen gwamnoni ba. Don manzon Allah yana da gwamnoni, an fahimta, ba a samu daman kaiwa an miƙa musu ba. To wannan rashin samun daman kaiwa a miƙa, lokacin Abubakar shi kuma ya fito da wannan wasiƙan manzon Allah akan zakkan, kamar yadda muka yi bayani, shine wannan wasiƙa ce ta manzon Allah. Haka kuma Umar ya rubuta wannan shi ma, kamar yadda Abubakar ya rubuta ya watsa, Umar ma ya rubuta a zamanin khalifancin shi. Dukkan khalifofin nan sun rubuta sun mimmiƙa ta duk inda ya kamata a shigar da ita, shine har mu ma muka samu yanzu muke karanta. Da haka wannan wasiƙa ce zuwa ga gwamnoni akan abin da ya shafi wannan zakka. An gane? Yake cewa da mu tashi wa firriqati ko? Wa firriqati akan kuma alfidda, shine riqa, azurfa. Fi mi'atai dirhamin, akan abin da ya kai wato mi'atai dirhamin, in ya kai dirhami 200 to ya kai a yi zakka. Shi kuma rub'ul ushri. An gane? Rub'ul ushri shine ka raba gida 10, sai ka ɗauki ɗaya a cikin 10n, sai ka raba ɗayan gida huɗu, ɗaya a ciki shine da aka ba da zakka. Akwai wuya a ciki? Dukiya ne kashi 10 ka raba ta, sai ka ɗauki ɗaya a cikin kashi ɗayan, kaga ka ajiye tara a nan, ka ɗauki na taran guda ɗaya cikon na 10 ko? Sai ka ɗauke shi ka raba shi gida huɗu, sai ka cire ɗaya ka samu wanda ya cancanta ka ba shi zakka. Shine 1 cikin 40 kenan. Kawai abin da mutum da ya bari kenan. Ina fata mun fahimta. Shine in ka haɗa shi zai baka ɗaya cikin min guda nawa? 40. A yanzu yanda muka fi sani sai mu ce 1 cikin 40. To 1 cikin 40 ɗin nan shine in kana da dukiya ta kai nisabin zakka, to za ka raba ta gida 40 ne, ka ɗauki ɗaya kai sadaka da shi.